Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa
An sa mana kwantena a guri, an kare mana, an cike hanya da sauransu. Mutane da dama, duk wanda ya zo ya gani yana Allah wadarai da wannan abu.
Wasu kwantenoni da aka zo aka zuzzuba su akan hanya, wasu irin mutane ne ake samu wanda su dama kullum so suke a riƙa zagin gwamnatin nan.
wasu daga 'yan kasuwar Ƙofar Wambai kenan suka ce ya mai girma gwamna a isar musu da saƙonsu zuwa gare ka, domin kuwa sun yi mamakin yadda duk da umarnin da ka bayar na hani da yanka fili ko sabon gini a kasuwanni a jihar Kano, amma da dukkan alamu an wayi gari wasu 'yan ta faɗi ga sassa na neman ta da wani sabon yamutsi a kasuwar. Yayin da yau ake bikin ranar matasa ta duniya a nan Kano, ko me matasan ke yi don inganta rayuwarsu? Muna tafa da rahoto na musamman akan haka. Su kuwa masu buƙata ta musamman sun yi zanga-zanga kan batun da suka ce haƙoƙinsu na neman bin shanun sarki, domin kuwa tsawon lokaci amma daina waiwayarsu duk lokacin da suka yi yunƙurin neman haƙƙinsu, jami'an tsaro ake sawa su fara yi musu barazana. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. A yau take ranar matasa ta duniya, ranar da kowace shekara idan ta zagayo akan gudanar da taruka na musamman da nufin dai bitar yadda rayuwar matasan ta samo asali, har ma dai da irin gudunmawar da suke bawa kansu da nufin dai ganin yadda gobensu za ta kasance. A nan Kano ma dai haka al'amarin yake, domin kuwa an nazarci rayuwar matasan tun kama daga matakin gwamnatin Kano, wanda aka gudanar da taro na musamman a babban ɗakin taro da ke fadar gwamnatin Kano. An dai jiyo gwamnan Kano na bayanai masu matuƙar ma'anar gaske, musamman ma dai ga rayuwar matasan, tare kuma da jan hankulansu da cewa lallai yanzu lokaci ne da ya kamata su mai da hankali wajen inganta rayuwarsu da kuma inganta rayuwar al'ummomin da suke rayuwa a ciki. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da a halin yanzu matasa a jihar Kano galibinsu suka ɗauki wani sabon salo na zaɓar ta da zaune tsaye ta hanyar faɗan daba da sauran muggan ayyukan da a lokuta da dama ke haifar musu da dana sanin da 'yan magana kan ce ƙeya ce a baya ake baruta. Ga mutane irin su Aisha Ibrahim Gwani ta bayyana wasu dalilai galibi suke ɗauke hankalin matasan ga barin yin abin da zai amfani rayuwarsu.
Eh, gaskiya kan matasa suna taka rawar gani a rayuwar mu ta yau da kullum. Abu na farko ma da za a ce gurin zaɓen shugabanni su ne kan gaba gurin zaɓa.
Matasa.
Eh, sosai ma kuwa. Duk wani mutum da zaka ga ya samu ɗagawa musamman a harkar mulki ko wata sarauta, matasa su ne masu ba da goyon baya na farko. Zaka ga sai sun fito sun nuna yana da wani fata mai kyau a kansu da kuma ƙasa baki ɗaya, har hankalin wasu zai kawo kansa a ga cewa ya kamata wannan abin da suke a duba a gani.
A ɓangaren 'yan uwa mata, musamman matasa 'yan mata a yanzu da suke yi da ya kamata a ce eh lalle sun cancanci a yaba musu har in irin wannan rana ta zagayo a tuna da su.
Eh to, mata dai za a iya cewa sun kasu kashi biyu. Akwai masu yin abun a yaba, akwai kuma waɗanda gaskiya sai dai a same su a zaunar da su a yi musu nasiha. To wasu zaka ga gaskiya sun mai da
Mu fara da waɗanda za a yaba wa.
To su waɗanda za a yaba su ne waɗanda zaka ga sun mai da hankali gurin neman na kansu, gurin neman ilimi da yadda za a yi a rufa wa juna asiri da kuma bayar da tarbiyya mai kyau yadda za a samu mu'amala ta yau da gobe. Akwai waɗanda kuma gaskiya sai dai a hankali, waɗanda suka ɗauki wasu sabgogi na social media suka manta matsayinsu da darajar da musulunci ya ba wa mata, suke wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Gaskiya wannan kam. Gaskiya matasa mata a wannan ɓangaren an samu felin da yawa saboda wannan lamarin na social media yana so ya rinjayi abubuwa da yawa na rayuwarmu. Kuma abin takaicin shine abin ƙara yawa yake, ba a samun raguwa. Yau
Wataƙila akan zo wani yanayi da yanzu da sunan wayewa ko kuma gwagwarmayar neman haƙƙin mata, da za ki ga wasu matan ba wani abin damuwa ko irin wata ɗaya kara ko 'yar kunya-kunya da za ki ga mace ta nuna ta fito social media ta sa kyamara tana ta tiƙar rawa, wataƙila ma da irin yanayin fita ta suturun wanda kai kanka mai kallo ne ma wanda yake kallo za ka dinga jin kunya a ranka. Matsayinki na mace 'yar uwa misali, in kika ga wannan ya kike ji?
gaskiya wannan abun abun kunya ne, abun jajantawa. Saboda da yawansu suna aro al'adun wasu ne waɗanda su wasu ma ba su damu da su ba. Ka ajiye naka ka ɗauko na wani wanda shi wannan da daraja kai ke ma da sauƙi.
Duk wannan abubuwan da kuke su ne muku wani irin kallo ne, kuma kuna zubar mana da mutunci, kuna ɓata mana suna. Da a ce za ku riƙe al'ada ku kan su kansu sai kun burge su. Dan da yawa akwai wanda zaka ga al'adunmu na Hausawa ko ba yaran mu ba, fararen fatan nan kama daga shiga, ɗabi'u da wasu abubuwan yana burge su. Amma wasu sai suke gani wannan kamar ƙauyanci ne, ba wayewa ba ce ba. Yauwa, sai suka ajiye nasu suka ɗauko na wasu.
Misali mu koma ga wasu ma, to amma da yawa wasu suna ganin kamar ku da kuke so kansu, kamar ku ne ba kuma fahimci me ake ba, domin wasu zaki ga wata da mijinta sai ki gansa a social media an sa kiɗa ana ta rawa, ko kuma dai ana ta wani abu dai saboda nishaɗin kansu da kansu.
Gaskiya wannan dai me zan ce maka ne, abu ne da za a jajanta fiye da waɗanda ba su da auren ma. Saboda aƙalla dai ko da a ce ka yi a lokacin da baka da aure, yanzu tun da ka hau wani mataki mai girma, wani matsayi, ya ci a ce wannan abubuwa duk sun zama labari, ko dan 'ya'yan da za a haifa. Yau a ce ɗanka ya taso ya ga kana wasu abubuwa da bai dace ba, wannan babu daɗi gaskiya.
Wani fata kike yi wa matasan nan da kuma kira da jan hankalinsu?
Kiran da nake ga matasa shine ya kamata kowa ya lura da abin da zai amfane shi. A bar wannan harkar social media ta ɓangare mara kyau. Akwai ta inda za ka yi amfani da social media ta inda zai amfane ka, ka amfani wasu. Amma abubuwan da ake fitowa ake yi a social media, wallahi ya ɓaci sosai. Abin ya zama sai a hankali, kuma abin da yake kawo yawaita abun, mutane ne suke ba su goyon baya. Yanzu sabuwa tana fitowa ko sabuwa yana fitowa, zaka ga an fara following, ana like, ana masa comment, wanda haka ne yake ƙara tunzura wasu. Kamata yayi a ce duk wani matashi ya lura da abin da yake gabansa kan neman ilimi da neman sana'a da kuma ƙoƙarin zama mutum na gari domin amfanar al'umma gaba ɗaya.
Sannin ki da ƙoƙari. Su kuwa mazauna unguwar Gidan Maza da ke yankin karamar hukumar Kumbotso a nan Kano sun roƙi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya waiwayi batun masallacin unguwarsu da suka ce tsawon shekaru an rufe shi, har ma dai ɓata gari sun mai da shi dandalin da suke shiga a yi zuƙe-zuƙe da lashe-lashe, har ma dai da banke-banke. Shugaban kwamitin dattawan unguwar ta Gidan Maza, Malam Sharif Nazir Sani, shine ya bayyana haka a zantawarsa da manema labarai, ciki kuwa har da Aishatu Ibrahim Gwani. Inda ya bayyana cewa mawuyacin halin da wannan masallaci ke ciki a halin yanzu abin na ba su tsoro, domin kuwa kama daga tagogi da ƙofofi har ma da duk wani abu mai daraja na masallaci ba ta gari sun sace su. Sharif Naziru ya ci gaba da cewa suna kira da babban murya ga gwamnatin Kano da sauran masu ruwa da tsaki da su gaggauta ceto masallacin na unguwar daga halin takaicin da yake ciki, ko kuma dai gwamnati ta dai sama wa lamarin mafita.
Masallacin nan ya zama mafaka ta ɓarayi da 'yan shaye-shaye. Yanzu zancen da ake ma gaba ɗaya cikin masallacin nan ba komai, an kwashe, an sace, an fitar da su. Ba mu san wanda suke wannan aikin ba. To bisa wannan kar gurin ya zama kuma wajen yayi nisa a mazaunin barayi, shine muke kira ga gwamnati ta taimaka a cikin wannan lamari, a sahalewa waɗanda suka ga za su iya gyara mana, a zo a gyara mana don mu ci gaba da ibada.
Da wannan kuma bari mu leƙa kasuwar Ƙofar Wambai, yanda 'yan kasuwar su ma kira ne da roƙo ga gwamnatin Kano da ta waiwayi kasuwar, suna masu cewa wasu ba ta garfa da sunan masu alaƙa da gwamnatin Kano sun bayyana cewa sun dai sani sama da shekara guda kenan da wani abu. Mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna ya yi umarni sake ba ƙaidi na dakatarwa da kuma kawo ƙarshen duka wani yanayi na sabon gini ko kuma yanka fili a kasuwannin jihar Kano. Kai garuwar lahi ma wancan umarni shine ya tasiri a tashar ta Ƙofar Wambai, wanda a watannin baya rahotanni suka tabbatar da yadda ake bin dare da kuma keta tashar gami da fara gina shaguna tare kuma da rakiyar 'yan daba, kamar da yadda 'yan kasuwar a lokacin suka bayyana, da zarar kayi magana kuma su kaddamar maka. To sai dai a wannan karin 'yan kasuwar ɓangaren 'yan bulawus sun bayyana cewa suna fargabar irin waccan ce take neman dawowa, kuma wani babban abin takaicin ma yin hakan tamkar kawo ƙarshen kasuwanci a ɓangaren na 'yan bulawus da ke kasuwar ta Ƙofar Wambai ne baki ɗaya.
Babangida Sufiyanu, mun tashi mun kalli wani abu wanda sakamakon wasu kwantenoni da aka zo aka zuzzuba su akan hanya, mu kuma a matsayin mu yanda muke cikin gwamnati na Kwankwasiya, wasu suna jingina abun da 'yan Kwankwasiya suka zo suka yi. To mu kuma mun kalli wani abu wanda ba a cikin mutanen mu ba ne ake samun irin wa'innan mutanen bara gurbi. Wasu irin mutane ne ake samu wanda su dama kullun so suke a riƙa zagin gwamnatin nan. Mu kuma a matsayin mu yanda muke masoya, mun fi son mu ga ana kyautata ma gwamnatin nan.
Buhari Habibu, wanda aka fi sani da Alhaji Awafa. Lokaci ɗaya kuma muka wayi gari an sa mana kwantena a guri, an kare mana layi.
An cike hanya da sauransu, kuma abokanan kasuwanmu ba su ji daɗi ba. Mutane da dama duk wanda ya zo ya gani yana Allah wadarai da wannan abu. Da haka mu ba ma goyon bayan wannan aiki da aka zo aka yi. Da haka muna buƙatar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta zo ta agaza ta duba.
Mai sauraro, wannan fatirke kenan, idan Allah ya so za mu ɗora a shirinmu na gaba. A ci gaba da batun roƙo har ma da neman ɗaukin gwamnatin ta Kano, al'ummar Gadama da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano sun nemi ɗaukin mahukunta kan yadda suka ce makabartun yankin nasu suna cikin wani mawuyacin hali, al'amarin da ya sa duk lokacin da aka yi musu rasuwa sai sun shafe sama da kwanaki 5 suna gadin kushewar. Idan dai kuwa ba haka ba, to fa akwai yiwuwar tabbas gari na wayewa su tarar an kwakule kushewar ma baki ɗaya. Wasu daga cikin mazauna yankin sun shaida cewa yadda makabartun nasu suke cika sun haɗa akalla kuɗi sama da naira miliyan 6 da nufin sayan wasu gonaki da kuɗinsu suka tasamma naira miliyan 40 wanda za su ci gaba da binne 'yan uwansu idan suka rasu, amma dai sauran kuɗin sun gagare su haɗawa, a don haka ne ma suke kira da a kawo musu ɗauki. Wannan barazana ta kwakule kushewa na da alaƙa da yadda ɓata gari waɗanda babu kunya ballantana tsoron Allah ke ci gaba da cin karansu babu babbaka. Amma dai sun bayyana cewar ai duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ramlatu Labaran Tanko, sai kuma Ishaq Sani Dambazau da kuma Aishatu Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkai.